Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na amso rancen naira tiriliyan 4.9 don samar da kuɗaɗen kasafin shekarar 2022 na naira tiriliyan 5.6. Haka kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya wato NCDC a taƙaice ta ce ƙarin mutane 357 ne suka kamu da cutar corona a faɗin Najeriya a ƙasar nan wato a ranar Talata. Haka kuma ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta yi watsi da maganar yafewa 'yan ta'addan Boko Haram da suka miƙa wuya. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Taliban ta bayyana yadda za ta gudanar da mulkin ƙasar Afghanistan, a inda a ɓangaren labarin wasanni Najeriya za ta haɗu da ƙasar Masar a rukuni guda na gasar cin kofin nahiyar Afirka. Dokanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na amso rancen cikin gida da na waje na naira tiriliyan 4.89 don samar da kuɗaɗen kasafin shekarar 2022 na naira tiriliyan 5.62. A rawaito cewa ministan kuɗi ta kasafi da tsare-tsare ta ƙasa ce ta bayyana wannan ƙuduri a wata takarda da ta miƙa ga ma'aikatarta na ga majalisar wakilai ta MTEF da FSP na shekara ta 2022 zuwa 2024 a ranar Litinin. Ministan ma'aikatar kuɗi, kasafi da tsare-tsaren ƙasa Zainab Ahmad a gabatarwar da ta yi ta ce gwamnatin tarayya za ta rage yawan kuɗaɗen da take narkawa a ma'aikatu, sansani da hukumomi da naira biliyan 259.31. Ta bayyana yadda giɓin da za a iya da shi a shekarar 2022 na naira tiriliyan 5.62 ya ƙaru fiye da naira tiriliyan 5.60 a shekara ta 2021. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta ce ƙarin mutum 357 ne suka kamu da cutar corona faɗin ƙasar a ranar Talata. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Rivers suke, inda aka samu ƙarin mutum 170 ɗauke da cutar, yayin da Ondo aka samu mutane 38 da kuma gwajin da aka yi musu ya tabbatar da cewa sun kamu da cutar. A jimillarci adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar sun kai 1,883,444, sai dai 1,667,459 sun warke, akwai kuma mutum 2,229 da suka mutu. A baya bayan nan ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da aka kira da Delta Nigeria, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. Dakarun sojin saman Najeriya sun yi nasarar sheƙe shugabannin 'yan bindiga uku tare da masu miyagun a dajin Kuyan Bana da ke jihar Zamfara. Ci gaban ruwan wutan da ake yi miyagun 'yan bindigar ya janyo ajalin shugabannin 'yan bindigar da suke ta'addanci a jihar Zamfara. Kuma yadda wani jami'in sar da aka yi gargaza ta jiragen yaƙin tare da shi ya sanar, ya ce an sheƙe shugabannin 'yan bindiga a dajin Kuyan Bana. Majiyar ta ce shugabannin 'yan bindigar na ci gaba da addabar jama'a da ba su ji ba ba su gani ba a jihar ta Zamfara. Sojin saman sun sheƙe akalla miyagu 45 ƙarƙashin ayyukan Operation Hadarin Daji. Shugabannin 'yan bindigan da aka sheƙe yayin sumaman sun haɗa da Habu na Bayye, Isu Sadi da Murtala Dan Maje. Wasu mazauna yankin sun bayyana godiyarsu kan wannan sumaman da aka kai wa 'yan ta'adda, inda suka ce za a ƙara samun ingancin tsaro a yankin. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta yi watsi da maganar yafi wa 'yan ta'addar Boko Haram da suke miƙa wuya ga gwamnati da kuma sakin su. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Chief Audu Obene ya ce wajibi ne a hukunta 'yan ta'addan kan laifukan da suka aikata kan 'yan Najeriya. Obe, wanda tsohon ministan noma ne, ya bayyana kan a jawabin da ya rattafa hannu kuma kakakin ƙungiyar Emmanuel Yawo ya saki a Kaduna ranar Talata. Ƙungiyar ta ce idan har za a saki waɗannan mutane, to a saki dukkanin mutanen da aka tsare a gidan yari a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin Najeriya sun yi bayanin cewa babbar yarjejeniyar ta duniya wanda Najeriya ta sanya hannu akai bata yarda a kashe 'yan ta'adda da suka miƙa wuya ba. A rawaito cewa kakakin rundunar Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ne bayyana haka a wata hira, a inda ya sake nanata cewa sojojin da aka tura don Operation Haɗin Kai sun karɓi 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP da suka miƙa wuya bisa ga dokokin ƙasa da ƙasa da yarjejeniyar rikicin makamai. An tattaro cewa sama da 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP 3,000 ne ko dai aka kama su ko kuma suka miƙa wuya ga sojojin Arewa maso gabas a cikin watanni ukun da suka gabata.
A ranar Alhamis ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gana da shugabannin hukumomin tsaro a wani mataki na daƙile matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da shi. Wannan na zuwa ne kwanaki 6 kacal bayan shugaban ƙasa ya dawo daga birnin London, inda ya halarci taron ilimi da kuma duba lafiyarsa. Babban mataimakin shugaban ƙasar kan kafafen watsa labarai da hulɗa da jama'a Femi Adesina cikin wata sanarwa ya ce taron da za a gudanar cikin fadar gwamnatin tarayya da ke Villa Abuja na tsammatar shugaban dakarun tsaro Janar Leo Irabor, shugaban rundunar sojin ƙasar Lieutenant Janar Faruk Yahaya, shugaban sojin ruwa Rear Admiral Awwal Zubairu Gambo da shugaban tsoron sojin sama Air Vice Marshal Oladayo Amo. Sauran sun hada da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, ministan tsaro Major Janar Bashir Salihu Magashi mai ritaya, Darakta Janar ɗin hukumar tsaron fararen kaya wato DSS Yusuf Magashi Bichi da shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba. A makonnin da suka gabata ne dai hukumomin tsaron suka sake ɗaukar sabon salon fada da tsigeru 'yan ta'adda da dukkanin ɓata garin da suka addabi ƙasa, a inda yanzu haka suke ta ajiye makamansu. Mai magana da yawun shugaban ƙasa ya ce a taron na ranar Alhamis za a tattauna kan hanyoyin kawo ƙarshen matsalolin da sauransu. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya kira ga mazauna yankunan da 'yan ta'adda suka addaba da su ɗauki makamai domin kare kawunansu daga 'yan ta'addan. Lokacin da yake bayyana cewa tabbas addu'a na da muhimmanci, gwamnan ya ce babban kuskure ne ga al'umma su miƙa kansu ga 'yan ta'adda ba tare da wani yunƙuri ko ƙoƙarin kare kawunansu ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne ranar Talata lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya da jajantawa iyalan mutane 10 da suka rasa rayukansu bayan wata motar jami'an yaƙi da fasa kwabri wato custom ta bi ta kansu. Lokacin da yake magana kan lamarin, gwamna Masari ya tabbatar wa al'umma cewa gwamnati na bin dukkanin hanyoyin da suka dace domin kwato wa iyalan mamatan hakkin su da ma waɗanda suka samu raunuka. Ya ƙara da cewa an riga da an ɗauki ƙwararru domin ba da shawara kan abin da ya kamata a yi nan gaba domin shawo kan lamarin. Har wa yau gwamnan ya yi gargaɗi ga iyalan wanda lamarin ya shafa kar su yarda da duk wani daɗin baki daga hukumar kwastam ɗin, yana mai cewa yin hakan zai rage ƙwarin gwiwar gwamnati wajen yin adalci ga mamatan da kuma waɗanda suka samu raunuka. Sai a ɓangaren labarin ƙetare, inda ƙungiyar Taliban ta gudanar da taron manema labarai na farko tun bayan ƙwace iko da ta yi da Afghanistan, inda ta yi shelar kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar ta shafe shekaru 20 a cikinsa, tare da sanar da yi wa dukkanin masu adawa da ita afuwa. Yayin taron manema labaran, kakakin ƙungiyar ta Taliban Zabihullah Mujahid ya yi alkawarin baiwa mata damar gudanar da ayyukansu bisa tsarin addinin Musulunci, saɓanin yadda matan suka kasance a ƙarƙashin ƙungiyar a fiye da shekaru 20 da suka gabata. Mujahid ya ƙara da cewa nan gaba kaɗan za su kafa sabuwar gwamnati, sai dai bai cikakken bayani kan yadda za ta kasance ba, illa kawai za a baiwa dukkanin ɓangarori dama. Jim kaɗan bayan taron manema labaran na Taliban ne kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Mullah Abdul Gani Baradar, wanda ya taka rawa wajen kafuwarta, ya isa Kandahar, tsohon birnin Afghanistan, a zangon farko na mulkin 'yan Taliban fiye da shekaru 20 a baya. Yayin tsokaci kan sauyi da aka samu Afghanistan jim kaɗan bayan taron gaggawa na ministocin waje na ƙasashen EU, babban jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce dole su tattauna da ƙungiyar Taliban da yanzu ke riƙe da madafun iko, la'akari da nasarar da suka samu bayan rushewar gwamnati da ƙasashen yamma ke marawa baya. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda hukumar ƙwallon ƙafa Afirka ta fitar da jadawalin gasar cin kofin nahiyar da za ta gudana shekarar 2022. Gasar wadda Kamaru za ta karɓi bakuncin ta, ta ƙunshi ƙasashen nahiya ta Afirka 24. Gasar wadda yanzu ya rage kwanaki 144 gabanin fara doka ta, wadda kuma ita ce ta karo na 33 da ƙasashen na Afirka za su kara da juna, za ta faro ne daga ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2022 zuwa 6 ga watan Fabrairun shekarar. Jadawalin na CAF na nuna cewa rukunin farko wato A na ɗauke da ƙasashen Kamaru mai masaukin baki, Kana Burkina Faso da Habasha da kuma Cape Verde. Sai rukuni ba da ya ƙunshi Senegal jagorar ƙwallon kafa Afirka, Kana Zimbabwe da Guinea da kuma Malawi. Akwai rukunin ca da ke kunshe da ƙasashen Morocco da Ghana da tsibirin Comoros da kuma Gabon. Sannan rukunin da wanda ke ɗauke da Najeriya da Masar da Sudan da kuma Guinea Bissau. Rukunin A na gasar na kunshe da Algeria mai riƙe da kambu da Sierra Leone da Equatorial Guinea da kuma Cote d'Ivoire. Sai kuma rukunin ƙarshe na fa da ke ɗauke da ƙasashen Tunisia da Mali da Mauritania da kuma Gambia. Jadawalin na CAF ya nuna Super Eagles, wadda ta ɗaga kofin har sau uku a tarihi amma ta kwana biyu ba tare da ta kawo shi gida ba, za ta haɗu da Masar wadda ta taɓa ɗage kofin sau bakwai kuma take matuƙar yin wasa, wanda ke nuna akwai gagarumin aiki a gaban tawagar ta Najeriya. To da labarin wasanni kuma ka ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter da kuma Instagram, haɗa ma da YouTube channel ɗinmu dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kwa musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗinka al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.